أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da yan uwa almajirai baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka yan uwa, yau ga mu ɗauke da muhimman surruka mujarrabai da suka shafi manyan jalabobi da ake kira jalabul tasrifi, duba da yanda yawanci yan uwa ake ta damuwa da abin da ya shafi ɗan shubuha a ciki, duk da ana ta gargaɗin mutane, to amma har yanzu kowa na so, musamman yanda na ga yan uwa suke ta son su yi ta, suna ta aikin jinnu maimunatun nan. Na ce yau ba zan bari na ware rana ɗaya alfarman wannan wata mai albarka, zan kawo sadaka da kuma wato hadaya don wato wannan falala da muke ciki na wannan wata, zan ba da shi bi'iznillahi ta'ala. Sirrika ne manya muhimmai, sirri ne a ciki. Akwai sirrin da in kana neman wato wani sirri ko wani abu a wajen iska, aljani kake so ya zo ya faɗa ma domin ka haɗa abubuwan, kama ko tasrifi ko aikin kuddam ko mallakan wani abu da dai sauransu. Sirri na biyu kuma ya shafi mu'amala ne da su kansu iskokan, yana da girma sosai. Sirrin na mu'amala ne da iska, da wahala ka yi baka dace ba. Sirri na uku kuma sirri ne na wato hadimin ya laɗifu, wanda zai zo ya baka wani abu mai kama da dutse haka, wanda duk lokacin da kake buƙatan sa za ka yi amfani da wannan ka kirawo sa, insha Allahu kuma zai zo ya biya maka duk buƙatan ka bi'iznillahi ta'ala. Sirri na huɗu kuma sirri ne da wato na farin jini da ƙwarjini da samun wato karɓuwa a wajen jama'a maza da mata, insha. Sirri na biyar kuma sirri ne na wato jalabin rizki, wanda aiki ne na suratul fatihatul kitabi tare da salatul fati, insha Allahu ta'ala. Kuma da Allah zan so duk wanda ya fara jin wannan, wanda ya fara ganin bidiyon nan, to ya tsaya ya kalle sa har ƙarshe domin ya fahimci abun da kyau. Kuma da Allah kada a manta da liking da sharing. In kai baƙo ne a wannan channel, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin daga mun ɗaura sirri a sanar da kai. Kuma kada a manta da abubuwan da muke sayarwa, kullum muna faɗa saboda ingancinsu da sahihancinsu da muka tabbatar kuma jama'a suka tabbatar, shi yasa kullum muke tallata muku. Kama daga sabulunmu na jalfu da muke haɗawa, wanda ya shahara wajen warware sihiri, tsafi da sherin mayu da kambun baka, duk wani nau'i na asiri yana warwarewa take bi'iznillahi ta'ala. Muna sayar da zobuna ingantattu wanda aka haɗa daga ingantattun asirai. Sannan muna sayar da turaruka ingantattu da ya shafi ayyukan almajirai, wanda muka tabbatar da ingancinsu sai yayi. Sannan muna sayar da magunguna da ya shafi na cututtuka, kama daga al'aura har cututtuka na zamani bi'iznillahi ta'ala. To a gurguje za mu shiga sirrin kai tsaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Ajib ya jamjamali shukum. Ina ga da yawan mutane almajirai sun san sirrin wannan sanda, ko in ce sunan rauhani. To amma kun san fa'idodi da dama ya bambanta saboda kowa da irin kaifiyan da ya samu da kuma kaifiyan da ya gwada. To wannan sirri da zan bayar kada a yi wasa da shi, sirri ne mujarrabi, yana da muhimmanci sosai, yana daga sirruka da muka taskinance insha Allahu ta'ala. Da farko, in ka shirya yin wannan aiki, za ka sami wato nonon farin saniya.
Daidai wanda za ka wato iya sha kamar rabin ƙwarya, sai ka samu da faifai da irin gammo da ake yi ɗan ƙarami a ajiye ƙwarya, a ajiye shi a ƙasa a ɗaura ƙwaryan nan. To idan ka samu sai ka wato zuba shi nonon a cikin wannan ƙwarya, rabin ƙwarya, ka shanye. Idan ka shanye sai wato ka kai ƙwaryan gidan tururuwa. Idan ka kai ƙwaryan gidan tururuwa za ka ajiye abun da ka ɗaura ƙwaryan a kai a bakin gidan tururuwa. Sai ka kife ƙwaryan a kan gidan tururuwan gaba ɗaya. Amma wannan gidan tururuwan ka samu wanda yake cikin daji sosai haka, wanda yake a sirrance a daji, wanda har ka gama aiki kana tabbacin ba wanda zai je ya lalata ko ya ɗaga ƙwaryan ko ya buɗe. Eh, insha Allahu. Sannan a cikin ƙwaryan ana so ka samu zobe mai kyau. Eh, zobe mai kyau ka saka a ciki, a cikin ƙwaryan. Sannan sai ka dawo gida. Idan ka dawo gida da daddare sai ka yi wanka, ka yi wanka, ka wato saka tufafi mai kyau, ka shafa turaren alƙali 10, turaren alƙali 10. Sannan ka yi hayaƙi da turaren al'ul da jawi. Sai ka yi wuridin shi wannan da muka ambata a farko sakandami. Shi ne ajib ya jamjamali shukum, ajib ya jamjamali shukum. Za ka yi shi ƙafa 3313. Sannan ana aikin ne kwana 3. To ƙadimin zai zo maka, zai faɗa maka yadda za ka yi duk wani abu da kake da buƙata. In ma wani aiki ne ya taso ma na abu da ya shafi wanda baka da iliminsa, ko kuma kana so ya baka wani sirri ingantacce daga hannunsa, ko sariƙul jinni, ko abu da ya shafi wannan duka zai baka insha Allahu ta'ala. Amma wato zobe da na yi magana, in an samu mai kyau ɗin a saka shi a ƙasan ƙwaryan kenan, a kifa, sai a kifa ƙwaryan. Kada a manta insha Allahu ta'ala. Kuma aikin ana yi kwana 3 kamar yadda na faɗa. Kwana 3 za a yi aikin. Kuma son samu kayan ma da za ka sa ya zamana fari kuma sabo. Kuma aikin ya zamana ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, kwana 3 kenan. To a rana na Juma'an zai zo ma da daddare kenan bi'iznillahi ta'ala. Kama a mafarki kenan ko a farke za ka iya ganin shi ya maka bayani bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na biyu. Sirri na biyu sirri ne na aule lakafa aule summa aule lakafa aule. Na san aya ne na Ƙur'ani, kuma aya ne da take ƙunshi da wato dandazo ko in ce taron aljanu. Saboda sau da yawa wasu malaman ma da wannan aya suke kiran iskokai su zo su yi mu'amala da su da dai sauransu. Lallai ko kuma na san da yawa an sani. To wannan sirri ya sha bamban da wanda aka sani. Wannan mujarrabi ne kuma ingantacce ne don an aikata shi ya yi sosai insha Allahu ta'ala. To a gurguje sirrin shine ana samun kaucin tsamiya da kaucin kuka da saiwar gwandar daji, sai a haɗa su a daka. Saiwoyi ukun nan kenan da na'am, abubuwa uku da muka faɗa, da kaucin tsamiya da kaucin kuka da saiwar gwandar daji, sai a haɗa a daka su zama kamar hayaƙi. Da su za a yi hayaƙi lokacin wuridin. Ana aikin kwana 3, Laraba da Alhamis da Juma'a. To wato aljanu za su zo, za su bayyana a gabanka da wato da kuma duk wanda ya dace a cikinsu zai iya mu'amala da kai. To zai maka magana, zai ma sallama, sai ka amsa, sai ku yi magana akan abun da ya sa ka kirawo su.
Kuma wuridin aule lakafa aule summa aule lakafa aule ana yin sa ƙafa 1111. Sai kuma sirri na uku, kamar yadda muka yi alkawari, sirri ne wanda ya shahara, ya daɗe a manyan littattafan asararu tun ƙarni bayan ƙarni mai yawa a baya. Malamai suna aiki da wannan hadimi na Laɗifu, na sirrin Laɗifu. Kuma in kai ma Allah ya sa ka yi katari ka sadu da shi, to lallai za ka ji daɗi sosai, don duk almajiri ya san sirrin Laɗifu, to sirrin Ya Laɗifu, to uwa uba a ce ma wannan hadimin sirrin Ya Laɗifu ne. To kaga wannan babban lamari ne insha Allahu ta'ala. Yanda ake aikin shine ana yin aikin tsawon wato kwanaki 7 ne. Eh, ana aikin tsawon kwanaki 7. Ana samun ɗaki wanda babu dakali a ciki, sai a shimfiɗa farin yadi a zauna a kai, sannan a yi wuridin ƙafa 12,000 da daddare a kan shi farin yadin kenan. Sannan aikin ranar Lahadi ake farawa har tsawon kwana 7, zai zama Asabar kenan an gama. To hadimin zai zo, idan ya zo zai maka, zai wato zai baka wani dutse. Idan kana so ka gan shi, sai ka saka dutsen a wuta, zai bayyana a gefen damanka kenan. Sai ka faɗa mai abin da kake so ko abin da kake so ya maka ko ya baka bi'iznillahi ta'ala. Sannan wuridin shine ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya kafi, ya kafi yin luɗufi, tadarikni bil luɗufika, bil luɗufikal kafi. Ina fatan an fahimta. Ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya kafi yin luɗufi, tadarikani bi luɗufikal kafi, shine wuridin. Ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya kafi yin luɗufi, tadarikani bi luɗufikal kafi, ƙafa 12,000. Eh, insha Allahu. Sai kuma sirri na huɗu, kamar yadda muka yi alkawari, sirri ne na wato Fatahul rizqul kasira. Eh, sirri ne domin samun arziki da fatahi da farin jini. Lallai ana wuridin safe da yamma, ana riƙe shi kamar lazumi kenan. A gwada a gani bi iznillahi ta'ala, yana da muhimmanci sosai insha Allahu ta'ala. Wuridin shine Allahu la ilaha illa Allahu la ilaha illallahu shaija kazishu. Allahu la ilaha illallahu shaija kazishu. Wallahi summa tallahi wannan sirri mujarrabi ne kuma yana yi. Allahu la ilaha illallahu shaija kazishu. Allahu la ilaha illallahu shaija kazishu. Ana wuridin ƙafa 283. Eh, a jarraba a gani, za a mana addu'a da fatan alkhairi. Sai kuma sirri na biyar, kamar yadda muka yi alkawari, jalabi ne na arziki insha Allahu ta'ala. Ana wato karanta Suratul Fatihatul Kitabi ƙafa ɗaya, ma salatul Fatihi ƙafa ɗaya, sannan a yi istighfari ƙafa 100, salatin annabi ƙafa 70, sannan kuma sai a karanta bismillahi hamadishin lam kanaja qadim. Bismillahi hamadishin lam kanaja qadim. Lam kanaja qadim. Bismillahi hamadishin lam kanaja qadim, ƙafa 913. Sai kuma a karanta huɗuban ƙafa 7 insha Allahu ta'ala. Yawa, huɗuban shine Allahumma aftahali bi ismikal fattahu abwabar rizqu. Allahumma ya qahharu aqhar li amwalin nasi wa aj'al lujaman min lujamin qaharika fi unukihim wa harridhum Bi ida'i mablaga kafiyan minal mali bi haqqi ismaikal fattahu qahharu wa bi haqqi Allahu lam kana jakadin lahadahadilu fatihi mahadahadilu qahiru yasin ɗahe Jibrilu Mika'ilu bi kun fayakunu. To haka ake karanta addu'a ƙafa bakwai. To insha Allahu aka yi kaman kwanaki 7 ana yi, to za a yi mamaki shi ma wajen jalabi bi iznillahi ta'ala mai ƙarfi. To waɗannan su ne suruka guda biyar da muka yi alƙawarin kawowa, kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo suruka na kuddam na tamlikul jinni war ruhani, tunda mun ga ana buƙatan su, kowa za ka ji yana ta yawan tambaya a kai. Ba wai babu su ba ne, wasu suna da haɗari ne, wani bai san ƙa'idodi da wasu abubuwa da suke kai ba, sai ka ji mutum ya damu akan zai yi. To dalili kenan, amma insha Allahu za mu kawo muku su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.